An zaɓo tafsirai muhimmai ƙwarai da gaske. Alhamdulillah. Kana nufin no, volume. Ba titles ba. Na gane.
Akwai English section.
Na gane.
Yes.
Ban ga tafsiran mu ba. Diya'u Tawil. Ina
Akwai su wasu Abdullahi bin Fodiyo, Sheikh Abdullahi bin Fodiyo, akwai na Muhammadu.
Duk inda ka je kaga library abin tausayi ne, kaga library wajen karatu abin tausayi ne, ba abin da zaka gani sai dattin yanan gizo da sauransu, babu mai zuwa. In ka bincika awa nawa ne matsakaicin abin da ɗaliban ilimi ke ƙararwa a wannan wajen, sai ka samu kila ba a awa 1 ko 2 a rana cikin karatu. To kuma al'umma ba za ta taɓa ɗaukaka ba sai da karatu. Da haka muna nan muna cikin shawara da shi. Allah ya saka masa da alkhairi wanda ya assasa wannan alkhairin kan ya za mu yi mu kwaɗaita wa kuma matasa a garin Jega shiga cikin library, suna zama suna karatu, suna ɗaukar lokaci mai tsawo, sawa'un ko da ta hanyar ma dawo da wasu karatuttuka ne na zaurukan ilimi wanda ake yi, manyan zaurukan ilimi, a ce malam wane an san shi a cikin littafin Muktasar, babu irinsa a garin nan, to zai riƙa zuwa yana karantar da ɗaliban Muktasar wannan littafin a wannan bigire mai albarka, ana bitan shi. Malam wane a Sahihul Bukhari ko a ilimin hadisi babu irin shi, zai riƙa zuwa yana karantarwa, za a ware lokaci ya zo ya karantar. Malam wane a fannin tafsiri, malam wane a dukkan fannonin ilimi, don ya zama kuma a zaɓi matasa musamman haziƙai, kuma ya zama da incentive, wani nau'i na kwaɗaitarwa da za a riƙa yin masu domin su samu su yi karatu, domin shi ya yi wajibinsa, ya yi abin da yake a kansa, mu kuma duka sauran wajibinmu ne. Shi ya taimake mu ne, ya shigo ya ba da gudunmuwansa a wannan bigire mai albarka, a fadan mai martaba a sarkin Jekabin Jega, a zawiyan Maulana Sheikh Ibrahim Balarabe Jega. Babu alkhairin da ya wuce wannan da za a kawo mana a wannan waje, domin shi wannan tafiyar dama tafiya ce da ta assasu akan ilimi. A shekun mu Shekul Islami radiyallahu anhu yana cewa bi kasbin yakunu al-irthu inda nabiyina ko alaihi salatullahi addal awalimi wa in dalal al-juhalu dal ilmi wal huda fa tafsiruhu dhul jahli laysa bi alimi. Saboda haka babu abin da ake buƙata kaman ilimi, babu abin da ake buƙata a raini matasa a kai kaman ilimi. An taɓa tambayan Shehu radiyallahu anhu, aka ce wai kai kana da fathu ne shi yasa baka buƙaci yin karatu ba, ko kuma aka ce wasu ka zo suka ce mashi wai suna neman fatahi, ya ce masu ai alfatuhu fathul kitab, fatahi ka buɗe littafi ka karanta. An taɓa ce mashi kai ka sami ilimin ka ne kawai ladunni, baka tsaya ka yi karatu ba. Ya ce sai dai in ana nufin ban gane ba, amma karatu kam ai ya yi karatu har ya kai lokacin da aka kai shi asibiti wajen likita don ya duba a halin da Shehu yake ciki, me ya same shi. Da likita ya duba shi bai san da ruwan ba, amma yana duba ya ce to wannan ko dai maroƙi ne mai yawan magana ko mawaƙi. Aka ce dan mene? Shehu ya ce to ya sami sashin gaskiya, saboda babu shakka lokaci na gaba ɗaya ina ƙararwa a yawan maimaita magana, amma abin da nake maimaitawa karatun Alƙur'ani ne da zikiri da bibiyan littafi. To wannan yawan maimaitawan da yake yi shi yasa har wannan rashin lafiyan ya same shi da yasa ya kai shi asibiti. A mun taɓa tambayan Maulana Sheikh Muhammadu Amin Niyas akan matsalan karatun Shehu radiyallahu anhu, ya ce shi kansa ya yi wa Shehu hidima na shekara 9 na karatu, shi ba abin da yake yi sai karanta littafi, ko Shehu na tare da baki ko Shehu na wasu ayyuka, shi yana gefe yana karatu, yana karatu, yana wa Shehu karatu. Ya ce abin da yake bashi mamaki, inda ya Shehu na cikin baki yana sauraron baki, da zai yi kuskure shi mai karatun A wani waje, to shehu zai gyara masa. Wato yana tare da baki, amma kuma yana tare da shi da yake karatu. Sannan kuma ya ce da wahala ka buɗe shafi biyu uku baka sami alƙalamin shehu ba, inda ya yi wani ta'aliki akan wani waje, ya ce a duk koma littafi kaza, ko ana cikin karatu aka karanta wani waje sai ya ce ɗauko littafi kaza, buɗe shafi kaza. Ya ce in na ɗauko littafin na buɗe shafin, sai in samu har da alƙalamin shehu a wajen ya yi ta'aliki. Wannan duka yana nuna mana magabatanmu tsayuwansu akan ilimi, kuma wallahi al'umma ba za ta taɓa zama maɗaukakiya ba sai da ilimi. Kuma duk inda kaga lamarin al'umma ya lalace, ba komai ya lalatar da shi ba sai jahilci. Ba haka nan ne Allah subhanahu wataala ya zabi ikra bismi rabbika ya zama abin da za a fara da shi a cikin Alkur'ani ba. Malamai suka ce duk lokacin da karatu ya ƙara kusantan takarda, karatu ya ƙara kusantan alƙalami, to duk lokacin da karatu ya ƙara ɗaukaka. Ina kira ga matasan Jega, ina kira ga matasan Jega, don Allah su raya wannan waje yadda suke raya hilakun zikri, su raya kuma wannan wajen na karatu. Dama abin da ake nufi da ɗariƙa ba zikiri ba ne kaɗai. Malamai suna cewa zikrun wa muzakaratun wa akhlaqun, watan zikiri da karatu da kyawawan ɗabi'u. Wannan abubuwan su suke haɗuwa su zama abin da ake kira ɗariƙa. Allah Ubangiji ya taimake mu, Allah ya saka wa shugabanninmu da alkhairi wanda suke tarbiyyan waɗanda suka tarbiyyance su akan wannan. Allah ya ƙara masu yarda, Allah ya saka masu da alkhairi. Kuma wannan zuwan akwai zuwa da yawa bayansa insha Allah. Ni ma daga yau na ga kamar ana so in rubuta sa hannu a matsayin mai ziyara, ni kuma ba mai ziyara bane. Daga yau na zama ɗaya daga cikin members na wannan library din, Allah ya yarda, da izinin mai martaba, da izinin Maulana Khalifa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.